To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridunmu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda a zagayen farko makarantu muku wasu kanu ne jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda a daidai nan za mu shiga zagaye na biyu na shirin, inda za mu yi sharhi akan wa'innan kanun jaridun. Barkam da Umar.
To barka da Faiza. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba da muka shiga zagaye na biyu, muna tare da bakuncin Injiniya Magaji Muhammad, masanin harkokin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda da shi za mu duba wasu daga cikin kanun labaran namu na wannan safiya. Injiniya, barka da shigowa.
A sannan Hajji Umar, ina gajiya?
Barka da shigowa, injiniya.
Hajji, ina gajiyan mu?
To madalla. To ina ga injiniya, mu fara da wannan yajin aiki na likitoci da suke wato ba da sanarwar cewa za su fara yajin aiki na gargaɗi a gobe, wanda kuma na kwanaki 5 ne idan har ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Wannan dai kusan ba shi ne karo na farko ba. Duk sanda aka ji yajin aiki, to daga malaman jami'o'i sai likitoci, wanda wannan tarihi ko akwai yiwuwar ya a samu canji nan gaba, musamman ma ga wannan shugabancin da gwamnatin da ke shirin kama aiki a wannan wata na Mayu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallon mu gida Najeriya da wajen Najeriya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko da yake na mance ma sai ka ba da alƙaluman da ya saura.
Wannan ya zama tabbas ai. Assalamu alaikum. A dangane da tambaya da kamun akan al'amuran likitoci da sauransu. Amma da farko, kafin in fara cewa komi, zan ƙara jan hankalin 'yan siyasa wanda suke riƙe da madafun iko. A yau Talata, 16 ga watan Mayu alif a 2023. To yau ku saura musu kwana 13 rak. Kwana 13 rak ko bai da wani yawa a cikin abin da suka iba na da.
Bai kai mako 2 ba.
A bai kai mako 2 ba. Da kuwa sun samu kwanaki kusan 2,920 a cikin zango biyu. To kusan komai ya ƙare, abin da saura musu ɗan kaɗan ne ya saura, awowi da ba su fi 312 ba, mintuna 18,720, sakan 1,123,200, abin da ya saura musu kenan.
Lallai wannan alƙaluma, to ai ba abin da za su iya yi.
Muna fata a Allah a kullum yana taimaka masu zuciya mai kyau. In suka yi zuciya mai kyau, abin da suka tattara suke tunanin ko za su sa a baitin malinsu, su ji tsoron Allah, alkawarin da suka ɗauka 'yan Najeriya, su da talakan Najeriya mutum sama miliyan 200 da wani abu. In suka haka, watakila za su samu daɗin kwanciyar kabarinsu. In kuwa sun ce ba haka ba, hukuncin ba na 'yan Najeriya kaɗai ba, kowa bayan ya mutu akwai hukunci tsakaninsu da Ubangiji. Da haka ina musu fatan alheri. Wanda ya yi mai kyau zai gani, wanda ma bai mai kyau ba zai gani da wajen Ubangijinsa. Fatanmu masu fauran zuciya mai kyau su yi ƙoƙari, duk da na san ba za su iya cika alƙawarin ba, su iya abin da za su yi.
Haka ne.
Yawwa, dangane da maganar likitoci, batun yajin aikin likitoci a Najeriya ba farau ba ne. Ya sha faruwa lokaci daban-daban a gwamnatoci daban-daban, amma na wannan gwamnatin ya fi muni. Ɓangaren lafiya shi fi kowa muhimmanci, shi fi komi muhimmanci a wajen rayuwar ɗan adam, wajen rayuwar dabbobi, wajen rayuwar ma abinci da za a ci. Na haka ba abu ba ne da ya kamata gwamnati na jiha, na tarayya da na local government su yi wasa da shi. Muna fata a yi ƙoƙari a daidaita da likitocin nan, kada a basu tafi yajin aiki, domin yajin aiki farkonsa aka sani, ba san ƙarshensa ba. Saura kwana 13 a canza gwamnatin wannan karni na Muhammadu Buhari zuwa na Bola Ahmed Tinubu. To naka ce sun ba da gargaɗin kwana 5 a cikin kwana 13 nawa ya saura? Ina jin kwana 8 ko 9. To alal hakika daga nan kwamiti da suke ƙoƙarin karɓan mulki daga wancan gwamnati su ma ba za su saita hankalinsu akan al'amura ba, su yi haƙuri, gwamnati kuma su yi ƙoƙari su biya musu bukatunsu. Wannan shine fatan 'yan Najeriya.
To mu duba wannan Wato haramci da ƙasar Amurka ta yi ga wato 'yan siyasa bisa ga biza na shiga ƙasarta ga waɗanda ta ce ta samu da wato hannu a cikin maguɗin zaɓe da wasu hayaniya ko hatsaniya a lokutan zaɓen. Kamar wannan shine abin da take fahimta a ba ma Najeriya ba, kusan shugabannin Afirka suke iya ganewa fiye da kai musu wani takunkumin na daban.
To, wannan matsaya da Amerika ta ɗauka abu ne mai kyau sosai, domacin Allah Ubangiji da kansa ya haramta a kansa a zalunci. Duk wanda kuma ya ce zai zalunci, an ba shi lokaci yana cikin talala, Allah kuma zai kama shi tun ma kafin ya mutu. To, mafiyan 'yan Najeriya, 'yan siyasa su wani lokaci, ba dukansu ba, tsoron da suke wa Amerika, Ingila, Faransa, Germany da ƙasashen Tura, a ce musu an haramta musu zuwa wurin, Allah na tuba, wasu suna ganin tankar watakila wani karni na hana su zuwa gidan aljanna. Hantan su kaduwa yake, su tsorata, su rasa ma inda za su hankalinsu. To, abinda Amerika ta yi ta yi daidai, tunda Allah ya ɗora sharuɗan kada su yi zalunci akan zaɓe, suka kuma jin tsoron Allah suka yi zalunci. To, Amerika kin yi daidai. Muna fata Ingila, Faransa, Germany kuma ku shigo layi, saboda yaren da kawai suke fahimta kawai in aka ce an hana su zuwa Turai, to Allah hakika wani har ma ya ramewa yake, hankalinsu a tashe yake, sun rasa ma yadda za su yi. Amerika kun yi daidai, sauran ƙasashen Turai kuma ku bi baya.
To, wannan batun rantsuwa na ranar 29 ga wata, wasu 'yan Najeriya na ganin cewa ba kuwa barazana ba ce jami'an tsaro ke yi na kullum gafara sa akwai masu ƙoƙarin hana wannan rantsuwa ko su tada hargitsi, amma wasu na cewa ba su ga alamar komai ba.
To, wallahi so.
Wannan kamar ko ana tauna tsakuwa ce don ƙasa don aya ta ji tsoro, domin in ba haka ba wa zai iya dakatar da wannan rantsuwa a Najeriya duk da irin wato a ƙarfin jami'an tsaro da ake da shi wajen tunkaran a taruka irin wannan?
To, alal hakika wasu suna irin hasashensu ne kawai, amma in aka ce maka kundin tsarin mulki ya tsara abu akan ƙasa, kai ƙasa ko da ƙasa ce da ba fi miliyan 2, miliyan 3, miliyan 10, miliyan 20 ba, Najeriya tana da yawan jama'a sama da miliyan 200 da ɗoriya, watakila ma wasu suna cewa ya kai kusan miliyan 230 ko da 50. To, alal hakika wannan ba ƙaramar ƙasa ba ce ba wasu.
Amma zai yiwu wani ya yi yunkurin hana wannan rantsuwar?
Wannan ai ko da wasa ma ba zai yi ba.
Yawa.
Ai constitution ɗin nan da aka ce maka ya tsara abu, to Allah da ko awa ɗaya ba ya karawa. Haka dole ran 29 ga wata mai girma Muhammadu Buhari zai ɗauki ragamar mulki ya baiwa mai girma Ahmed Bola Tinubu. Wannan haka yake.
To, ina jin injiniya muna da yar tangarɗa ta na'ura, wanda ina ga jama'a da fatan za a gafarce mu, idan muka gyara za mu dawo.
Mun tangarɗar na'ura.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i.
To, masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa wannan tangarɗa da muka samu, wanda kuma kawo yanzu dai mun shawo kan wannan matsala.
A injiniya, barkanmu da dawowa.
Sannu, Haji Umar Gombe.
Barka da dawowa, injiniya.
To madalla, a gurguje mun ɗauko a bayanai akan wannan, ina jin akan dai masu yunkurin kawo cikas ne ga rantsar da wato sabuwar gwamnatin da ke ƙoƙarin shigowa. Ina jin ko za ka tuna inda ka tsaya.
Ƙwarai kuwa. Dangane da maganar a tunanin da wasu suke tunanin cewa za a rantsar ne ko ba za a rantsar ba. To alal hakika constitution ba ƙarya ba ne, ƙasa kuma ba ƙarya ba ce. A duk duniya, ba ma Najeriya, ko da ƙaramar ƙasa ce, doka dole a bi ta. Kuma a ce doka irin ta canza gwamnati daga wata gwamnati zuwa wata gwamnati. Alal hakika daga jami'an tsaro, 'yan ƙasa, duk ba wanda zai ɗauki abin da sassauci. So wannan rana tana zuwa, za a rantsar insha Allah.
To Allah da ina ga Umar, mu duba wato maganar kuɗin da aka kashe na tallafin mai a cikin shekaru 16, wanda wato gwamnatin tarayya ta bayyana cewa an kashe naira tiriliyan 13 cikin shekaru 16 na wato tallafin mai. Injiniya, kake ganin wato wannan adadin wannan kuɗi da aka kashe cikin shekaru 13, ganin wato kuɗi ne masu yawa?
13 ko 16 kika ce?
Shekaru 16 an kashe tiriliyan 13.
13 kan mutum nawa?
A biyan kuɗin tallafi.
Biyan kuɗin tallafin subsidy.
'Yan Najeriya aka biya miliyan 200 da wani abu subsidy, kowa aka biya?
Tiriliyan 13 aka kashe.
Shine Independent marketers aka biya ne, major marketers aka biya ne, NNPC aka biya ne, PPMC, Pipeline Product Marketing Company aka biya ne, DPM?
aka biya.
Kai muke jira ka yi bayani, ka yi bayani akai. Gwamnati dai ta ce ta kashe kimanin tiriliyan 13 cikin shekaru.
tiriliyan
To ina so in gane akan wa aka kashe, kan talakan Najeriya miliyan 200 da wani abu ne ko dai kan yan major marketers ko independent marketers?
ya samu sauƙi ba a sai da farashin man fetur a yadda ya kamata.
Mutum kalilan kenan aka ɗauki waɗannan triliyoyin kuɗi aka biyawa masu dakon man kenan da shigo da shi da sauransu.
Duka.
Duka.
To ina ganin a alal hakika Wannan kuɗin a alal hakika hankali Ba zai ɗauka ba, saboda kuɗin yawansa ya kai inda ya kai.
Kuɗin sun yi yawa ko? ba zai ɗauka ba.
Tiriliyan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, 16.
13.
13. To kuɗin suna da yawa sosai. A cikin shekara 13 a can kashe tiriliyan 13 a kan tallafin mai. To
Kusan kowace shekara ana kashe Kusan wato tiriliyan 1 kenan.
cikin shekara 16. A tiriliyan 1 kaɗan ne babu.
To alal hakika da a ce 'yan Najeriya sama da miliyan 200 sun ji a jikinsu daɗin romon kuɗin, to da abin babu laifi. Amma mafi yawan sama da kashi 80 zuwa 90 na 'yan Najeriya harin suna cikin wahala. Watakila wanda suka amfana da waɗannan kuɗi na tallafi, watakila wasu kalilan ne, masu gidajen mai, masu depot ɗin mai, masu shigo da man da sauransu, watakila su suka amfana.
Yanzu dai wannan kusan matatar mai ta Dangote da ake ƙoƙarin ƙaddamar da ita a kwanan nan za ta iya taka rawa wajen kawo ƙarshen wannan cece kuce na a cire tallafi, wasu su ce bai kamata a cire ba. Ya kake kallon wannan?
A wallahi Umar, ba refinery Dangote ba, tintini tun shigan siyasa, kai tun kafin siyasa, inda gwamnati ta ga dama tana da refinery guda huɗu, duk a yau ba wanda yake aiki a cikinsu. Mai aiki ma ina jin Fatako refinery yana aiki less than 20-25%. To inda suna da kishin ƙasar kuma sun sa abin da gaske, suna da kuɗin da za su tada ko su gina sabbi. Muna fata wannan gwamnati za ta zo, za su ƙoƙari su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su tara kishin ƙasa a ƙasa, su kauda son zuciya, su kauda son aljihunsu. To da wannan kamfanin Dangote zai mana amfani sosai, ba ma Najeriya ba, har Afirka baki ɗaya. Kai sai mun ɗauki mai mun kai ƙasashen Turai, mun ɗauki mai mun kai tataccen mai, sai an kai Amerika, sai an kai duk wata ƙasa da ake so, in har an sa kishin ƙasa. Amma ba sa kishin ƙasa ba, abin da ke faruwa ba shi zai ci gaba da faruwa, wanda ba ma fatan haka.
Mu duba ita wannan 'yar Najeriya da ta shiga, ko da yake bata karasa shiga cikin kundin tarihi na duniya din batun da wannan hukuma ta wato Guinness World Record bata riga ta sanya sunanta ba, wato wata 'yar Najeriya mai shekaru 27, wato Hilda Baci, wanda ta shafe kwanaki 4 ko 5 ma tana girki babu kakkautawa.
Ya ka kalli wannan? Duk da dai na ga manyan shugabanni suna ta yabo, 'yan Najeriya da dama suna ta jinjina mata akan wannan aiki.
A to, Malam Umar, baka murnan cewa ta zama to ta farko a duniya ba, har za ka ce Guinness Record of wannan books, Guinness menene?
Book of Record.
Yawa, ba sa sunanta ba. Ai tun da ka ji, na ji, hajiya ta ji, sauran mutanen duniya har aka fara aiko mata. To lokaci ake jira, dole za su saka.
To dole za su sa.
Mun mata murna sosai ba kaɗan ba.
A cikin wato abin da ake ce ma comment, ra'ayoyin mutane da jiya na karanta, na ji wasu na cewa duk lokacin da abu ba mai mahimmanci ba sosai ya taso, sai ka ji manyan ƙasar nan suna fitowa suna ta yabo, amma in abu mai mahimmanci ya taso ko kuma za ka ga ana ma kashe mutane, sai ka ji musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, musamman a arewacin ƙasar mu, sai ka ji yayi shiru bai ce wani abu ba. Amma a jiya an ga dukan suna rige-rige wajen wato yaba mata akan wannan ƙoƙarin da ta yi. Ya kake ganin irin wa'annan wato ra'ayoyin?
To alal hakika abin da ta yi abin yabo ne, ba ma ga 'yan Najeriya ba, ba ma ga West Africa ba, ba ga Afirka, ga duniya baki ɗaya. Don ina jin kafin ta yi, ina jin wata 'yar India ce
India.
Lata.
Lata.
Lata take riƙe da shi. To wannan abin ci gaba ne tunda a Afirka ba taɓa ba, yanzu kuma an samu 'yar Najeriya a Lagos State dai ko nake jin.
Akwa Ibom.
Yar Akwa Ibom ce, amma a Lagos aka yi wannan.
Yar Akwa Ibom ce, amma a
To dama ai 'yan yankin Akwa Ibom, Cross River State, Kalaba dama wannan wurin a wajen abinci ba ma Najeriya, har Ingila in ka je, to wajen kicin ɗinsu ma daban an fi cika.
Kalaba kenan ba ana maganar dama wajen girki.
Akwai kicin na Yarbawa na ina da sauransu, amma in aka je wajen waɗannan na yana Akwa Ibom sun fi su.
Su ne ƙarshe,
Alal hakika abin yabawa ne sosai.
Na'am.
Yes.
To mu kalli ɗan gidan wannan shahararren mawaƙi Fela Kuti, wato Seun Kuti, wanda ya shiga komar 'yan sanda sakamakon cin zarafi da aka naɗe shi a wani faifan bidiyo yana yi, har da mari ma ina jin ya zungure shi ya mare shi, zagi kuma dama ba a magana. Yanzu ana magana cewa za a gwada kwakwalwansa, watakila ko yana shan miyagun ƙwayoyi da sauransu. Me yake zaton zai faru? Don ajiya da ya kai kansa ya tafi da lauyoyinsa da danginsa watakila don su ba shi kariya a yayin wannan ziyara da ya kai, amma dai daga ƙarshe an sanya masa ankwa an kuma tsare shi, ana kuma shirin a gurfanar da shi a gaban kotu. Me ke kawo ɗan Najeriya ya fusata har ya riƙa cin zarafin wanda ma yake kula da tsaron lafiyarsa da dukiyarsa?
To alal hakika dai a je a dawo duk dai laifin gwamnati ne. Duk ƙasar da ba za ta ɗauki doka da muhimmanci ba, a take ta a yadda ake so, ba a tsoronta, to alal hakika shi yake kawo haka. Amma inda a ce gwamnati tana tsayewa akan diddigenta, in ta tsaye da doka ta tabbatar ta kanta ta bi, 'yan ƙasa su bi, to dole kowane ɗan ƙasa ya martaba wannan dokar. Amma saboda rikon sakanyar kashi da suka wa dokar, shi yasa ma 'yan ƙasa ba su damu ba. Amma muna fata gwamnatoci da za su zo za su ba da muhimmanci sosai akan doka. Duk ƙasar da ba ta kiyaye dokarta, to alal hakika ƙasar za ka gama ba ta da mutunci.
Ka goyi bayan a hukunta shi kenan idan
Ya kamata a hukunta shi ƙwarai.
Na'am.
To mu karkare da maganar majalisa ta 10, duk da dai an yi ta cin ƙarfin labarin ya yi ƙasa sosai a kusan dukkanin jaridun da ake zuwa, amma dai kawo yanzu ana ganin cewa har yanzu fa akwai sauran rina a kaba bisa ga zaɓin da ita uwar jam'iyya ta yi, musamman a majalisar wakilai ta wato tarayya.
To alal hakika kowane fati, ba ma APC ba, PDP, kowane fati ma bai kamata su tursasawa 'yan majalisa su ce ga wanda muke so ku yi ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba siyasa ba ne. Ita majalisa kafa ce mai zaman kanta, ɗaya daga cikin kafofi guda uku: akwai executive, akwai judiciary, akwai kuma legislators. To don haka kowa ana ba shi dama ɓangarensa ya gudanar da mulkinsa da kansa. Muna fata 'yan majalisa za su haɗa kansu, su fidda son zuciya, su fidda son rai, su fidda son aljihunsu, sa Najeriya a gaba, ta zamanto uwarsu, ta zamanto ubansu. Abinda zai kawo Najeriya shi za su a cikin su sami gora a gwaraza a cikinsu masu tsoron Allah, masu son Najeriya, sa su a gaba, su zaɓe su shugabanci ƙasa domin a dawa Najeriya da martabanta. Ita ce fatan.
Amma zaɓin da uwar jam'iyyar ta yi na shi tsohon gwamnan Akwa Ibom da sanata daga jihar Kano a majalisar dattawa bai yi ba, ba su dace ba.
Ba daidai ba ne. Ita ba daidai ba ne ita jam'iyya ta yi, a bar 'yan majalisa su yi abin da yi.
A kamar majalisa ta dattabai, ɗaukowa daga shiyar South South a turance, a Hausa gabar maso Sorry, kudu maso kudu daidai ne, domacin shugaban ƙasa ya fito a kudu maso yamma, mataimaki ya fito daga arewa maso gabar, kuma dukkansu musulmai ne.
kudu maso kudu.
To ya kamata na uku a ɓangaren ƙuri'a na Najeriya da ya kamata ya zama to Northwest, amma ana neman daidaituwa tunda shugaba musulmi ne, mataimaki musulmi ne, to Senate President a son samu ya taho Kirista daga kudu misali. To Akpabio ɓangaren su sun yi ƙoƙari, sun ba da ƙuri'a wajen 800,000, 791 in ban manta ba. Da su da South East ya kamata a biyawa, amma South East a cikin rashin sa'a ƙuri'an da suka kawo bai ta karya karya ba, 123,000 rak suka kawo a cikin jihohi biyar. Su wancan jihohin su shida sun kawo
Fiye da 800. Fiye da 800,000.
Kusan 800 zai 790 da wani abu ne, kaga wajen 800.
700.
To sun cancanta. Kuma shi Akpabio mutum ne ya gwamna shekara 8, ya kuma majalisar ba ta farko ba, wannan ta biyu ne nake gani. So don haka babu laifi a bashi, amma muna fata a wannan karon ko majalisar sanatoci ko ta 'yan majalisa ya kamata a biyo 'yan Najeriya dama duk abin da za su yi oversight da suke zuwa tsakaninsu da executive a buɗe shi a fefeyi kowa ya gani. A budget, Ministry of Education mun tura musu biliyan kaza, to ya aka kashe kuɗin, a tabbatar 'yan Najeriya sun gani da sauransu. Baya ga haka muna fata gwamnati da za ta zo ba za ta yi wasa da ilimin yara ba, saboda wannan gwamnati ta tafi an kulle makarantu sama da shekara ɗaya, wanda ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Muna fata Bola Ahmed Tinubu in ya zo zai ba da muhimmanci sosai akan education, domin rashin ba da muhimmanci ne yasa 'ya'yanmu suka wahala a Ukraine, ana faɗa aka kasa dawo da su, a Sudan ana faɗa aka kasa dawo da su, da ƙyar aka kawo su a cikin jirkita a wahala, wani ma ya ce karatun ma ba zai iya ba saboda abin da ya gani. Don haka muna fata Najeriya ta da ilimin su ya kyau, ɓangaren lafiyan su ya kyau. Inda a ce lafiya tana da kyau, mutum na huɗu ko na biyar a Najeriya da ba zai je ya shiga prison a Ingila ba. Da sun yi ƙoƙari kuɗaɗen suke kashewa akan ɓangaren health, ana gina asibitocin, ana ɗaukar likitoci, ba mai zuwa neman lafiya wani waje ko da shan koda a nan gida za a yi. Amma saboda sun ci amanar ƙasa, sun ƙi abin da ya dace, to ga abin da ke faruwa da shugabannin.
To Allah ya sauke.
To ina ganin Allahumma amin, ya kamata mu tafi zuwa ga masu kallon mu a zagaye na uku.
Bari mu je ga zagaye na Na'am. To masu kallon mu, a daidai nan za mu je mu numfasa, idan mun da kuma za mu shigo, wato za mu shiga zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan.
To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridunmu, inda a daidai nan mun shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkam da dawa.
To barka da injiniya, barkanmu da dawa. To kamar yadda aka sani, ga nan lambar akan akwatin talabijin ɗinku, kuma an san ka'idoji na kira domin a wato bayyana ra'ayi waɗanda ba su saba ka'ida ba, tunda ba zama ake dan a ci mutuncin wasu ko wani ba. Ma dai ga labaran nan da muka duba tare da Injiniya Magaji.
Kar a manta kuma a riƙa rage sautin akwatin talabijin domin ku ba mu daman jin ku da kyau.
Rage sautin talabijin saboda ku ji mu da kyau, mu ma mu ji abin da kuke cewa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar Gombe da Hajiya Fa'iza da kuma babban bako injiniya, barkan ku da warhaka. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa cikin shirin.
To masha Allah, injiniya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. A gurguje, tunda da yana ga kuna da ahalin abun, musamman magana tattalin arziki. Malam Umar Gombe, ka san na sha magana musamman dangane da batu na magana tattalin arziki da tsare-tsare na gwamnati. Wanda ke duk da mu ba masana bane akan tattalin arziki, amma kusan zaka ga tsare-tsaren suna da bambanci. Misali, abin da ake cewa government policy da kuma national financial wato policy. Domin da suna tafiya bai ɗaya, ko shakka babu da yanzu ba a maganan wai biliyan dala biliyan 2.3 na maganar wutar lantarki na Siemens. Da tuna an yi nisa, domin tsari aka yi akan cewar za a samar da megawatt 25,000 daga wannan lokaci na shekara ta 2018 da aka rattaba hannu a wannan tsari tsakanin gwamnatin Jaman da Najeriya zuwa shekara ta 2025, cewar tashin farko za a samar da megawatt 7,000, a phase 2 kuma za a samar da megawatt 11,000, har zuwa shekara ta 2025 za a samar da wannan megawatt 25,000. To yanzu dai kaga ana batun ma ƙasa da 3,700 muke samu. To kaga ko shakka babu akwai damuwa, akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Muna fata za a kalli al'amuran ƙasar nan da wato da zuciya ɗaya da kuma wato involvement na ƙwararru domin kaucewa irin wa'innan ƙalubale, kamar yadda ita Unwela ta ba da shawarar cewar a mai da hankali yadda za a kalli wato matsalolin basussukan nan. Wato ka san ƙwararriya ce akan tattalin arziki.
Eh, Ngozi ba, eh.
To muna fata za a yi dukkan abin da ya dace. Sai maganar policy da kai magana na police, wanda yake kamar 'yan ƙasa ba sa martaba wannan abun. Gaskiya hukumar 'yan sanda dole sai, ba ma hukumar 'yan sanda ba, duk wasu hukumomi a Najeriya, wallahi Umar, suna da buƙatar wato abin da ake cewa orientation. Ko ba komai, ba muna goyon bayan abin da shi sai mun yayi bane ko abin da ya kamata kai shi asali ma ai waɗuwa yayi, domin mahaifin shi ai ba irin gwagwarmayar da bai yi da hukuma ba da kuma jami'an tsaro din, amma in ya tashi sai ya dawo inda ya fi kwarewa, sai ya maida musu da martani ta nan. A irin wannan halaye mahaifin shi ya tasiri har ya yi suna, duniya ta san shi, amma ba bugun wai jami'in tsaro a cikin riga ba, har ma ka dinga alfaharin cewar ka saba bugun su ko babu abin da za a yi. Wannan akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Muna fata idan akwai hukunci a kan shi, to gaskiya a tabbatar da wannan hukunci. Idan kuma an tabbatar yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, to a je a yi mishi magani, sannan in ya gama karɓan magani a dawo da shi a zartar da hukunci a kan shi.
Amma dai kana ganin su kansu jami'an tsaron akwai bita da ya kamata a riƙa?
Ai akwai, domin jami'in tsaro ne a Najeriya ko zai kuya sai kayi laifi ya kama kamalan Umaru. Ai asali ma a duniyar da aka ci gaba, na taɓa zuwa wata ƙasa wanda ba sai na faɗe ta ba, Malam Umar, da muka fito da ni da wani abokina da ba mu ga ɗan sanda ba daga inda muka fito, gidan da muka fito zuwa ƙarshen junction, sai ce mu koma, yana tunanin akwai damuwa. Sai muka koma, ya buga waya aka ce a ba komai, ana dan wani wato kaman workshop ne ko wani abu aka yi latti ba a turo su ba, duk za a turo su. Malam Umar, wannan kenan. Malam Umar, muna tafiya da abokina suka dan samu issue da budurwarsa, ya dan cire kwalbar idanta ya taka a ƙasa, ashe kyamara ta hango mu.
'Yan sanda suka zo suka kama mu, aka tafi da mu, aka je aka yi bincike a kan shi. A nan ma aka gano cewa shi takardar shi tana da issue, ita kuma takardar ta cika daidai. Sai da aka yi deporting ɗin shi ya dawo Najeriya. Ba kuma an kama shi an kulle shi bane, an kama shi an karɓi bayanan shi, sannan aka ba shi dama ya dinga kawo rahoto kan shi har aka tsara yadda za a kawo shi Najeriya, Malam Umar. To wa'innan abubuwa ne da muke fatan gani a ƙasar mu, Malam Umar, kuma za mu iya. Muna da abin da ake cewa man power, muna da potential, muna da resources, Malam Umar. Me yasa muka kasa sa kishin ƙasa a cikin zuciyar mu, Malam Umar? Na faɗa, na sha faɗa, Dubai 1970 ba haka take ba, Malam Umar. Me yasa ta zama haka yau? Kishin ƙasa da kuma yakinin cewar ba su da ƙasar da ta fita. Akwai mutane da yawa, Malam Umar, babu lokaci. Na wani injiniya fatan alkhairi, Allah mai
To Allahumma amin, muna ƙwarai da gaske.
Amin summa amin, muna godiya.
To bari mu je ga mai kira na gaba, ra'ayin SMB kenan daga jihar Lagos. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin mun rasa waccan waya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa.
Barkanku da safiya.
To alhamdulillah, barkanmu dai.
Ya gida, ya aiki?
To alhamdulillah, da wa muke tare?
Coach Ahmad ne daga Jos.
Coach
Usama daga Jos.
Ahmad daga Jos.
Oh, Usama daga Jos. To barka, Usama.
Coach Ahmad, Coach Ahmad.
Yawwa coach, na ji dai an ce Coach Ahmad ko?
Eh, daga Jos ba.
Daga Jos. To yaya ƙwallon, ko ba coach ne na ball ba?
Coach ne na ƙwallo.
To barka da shigowa.
To gaskiya na ji daɗin wannan tattaunawa da kuke yi, musamman ma na jiya. Dan jiya na yi ƙoƙarin na kama ku, Allah bai sanya na kama ku ba.
Allah sarki.
Amma ga shi koyo na kama ku, kuma kun taɓa min abin da yake min kaikai, maganar shugabancin majalisa ɗin nan.
To na'am.
Ni ina ganin APC ba ta mana mu ɗan tsakiyar Najeriya adalci. Kaga a wancan lokaci maje nan da kuke gani, maje mutumin kirki ne, kuma mun san abin da maje yake yi. Har mu jihar Plateau kaga akwai Kirista, akwai Musulmi, amma maje yana wakiltar wasanni, amma ya ɗauki duk ɗan Plateau da Kirista da Musulmi duk ɗaya ne, kuma wata irin taimakon da yake wa al'umma. Kaga ya cancanci ya zama shugaban majalisar nan ta wakilai kenan. Tun a wancan lokacin ma shi ya kamata ya zama shugaba, amma ya yi haƙuri zama mataimaki. To kuma a wannan lokacin maimakon APC su duba su ga irin ƙoƙarin da mu tsakiyar Najeriya muka yi wajen ba su kuri'a, wancan ɓangaren ma ba su ba da kuri'a kamar mu ba, amma su ma an ba su shugaban majalisar dattijai. To ya ba za a ba wa shi ma da shugaban majalisar wakilai ba?
To eh na'am.
Kaga ta adalci ya kamata ta mana adalci a nan gurin.
To kai haƙuri ka jira, Allah da muna jira rantsar da shi insha Allah shi ne.
To shikenan, Allah sa dai shugaban majalisar dai su duba da su gani.
Shi yasa aka ce su zaɓi na kirki, muna jin kuma shi na kirki ne ko?
Da fatan Allah ya taimaka.
To Coach Ahmad, muna godiya da wannan ra'ayi naka, da fatan idan suka yi zaɓen da ya kamata watakila ya kawo cancanta ɗin kamar da kake kirari.
Muna godiya.
To sai kira na gaba, bari mu ji da wa muke tare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Yawa, kana Hussein Adam daga Lagos.
To Malam Husaini Adam, barka da shigowa.
Yawa, to Umar Gombe, ni zan ɗauki da matsalar inda ya fi ɓata min rai ne, ɓangaren mai.
To.
To, ni abin da nake so, wannan tallafin man ne, tun da mun san cewa dama ko an cire ko an bari, mu dai talakawa ba gani za mu yi a ƙasa ba. Amma ya fi daɗi ya ce yana nan da a ce baya nan.
To.
Saboda yau ko an cire ba za mu gani a ƙasa ba, kuma ba lallai ya amfane mu ba. Amma yau ana cirewa 'yan kasuwar mu marasa tausayi, wanda ba tunanin talakawa ne a gaban su ba, sun fara gallaza mana kenan. To ya kamata a ce ko ƙalilan ɗin ne suke amfana da shi a bar shi, kar a cire, saboda mu ma mu riƙa samun kamar wannan tallafi dai na transport da sauransu.
Amma an ce za a riƙa raba kuɗaɗe ai da za su yayyafa ruwa watakila akan matsalolin.
Umar Gombe, ba wani dalili da za mu yadda da su akan wannan. Saboda an saba faɗar irin waɗannan abubuwa, sai a yi labari a gama, ba za mu gani a ƙasa ba. Domin da ya fi kyau tun da wannan muka kama a bar mu da shi ɗin da ya tukuna.
Na'am.
To sai kuma ina da tambaya ga injiniya.
To bismillah.
Akan wannan dambarwa ta majalisa.
Na'am.
Wai da aka ce wai dokar ƙasa ce ta ba da cewa in shugaba ya fito daga yankin kudu ko arewa ko wani guri, Mataimaki ya fito daga wannan ɓangaren, doka ce ta ce dole shi ma wanda zai jagoranci majalisa sai an je wani yanki an ɗauko shi, ko kuma a ra'ayi ne siyasa?
A ba doka ba ne. Ba doka ba ne, ganin zamantakewa ne na ƙasa, a samu daidaituwa, a samu haɗin kan kowa don ƙasar ta tafi lafiya, shi kenan, ba don wani abu ba.
Ba a dokance ba ne?
Eh, ba dokance ba ne. In ma da son samu a siyasance, Northwest, Kano, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa, waɗannan jihohi guda bakwai su suka fi kowa kawo ƙuri'a. Sun kawo ƙuri'a kusan miliyan 3, 2.9 wani abu miliyan. Sun ɗauki kusan kashi 1 bisa 3 na ƙuri'un ma baki ɗaya, suka fi kowa cancanta. Amma bin cewa shugaba musulmi, mataimaki musulmi, a ce kuma daga wurin su ba wani kirista da ya fito, a ce kuma Senate president ma ya zama musulmi, to adalci irin na musulmai suna ganin kamar cewa ƙasa ta Najeriya ta musulmai ne, ta kiristoci ne, ana so a ɗauki kowa a rungun kowa a tafi tare. Shi yasa ake so a ɗan ɗauko wani daga sasa ɗin don a tafi tare.
Na'am, sai na fahimta injiniya, na gode gode da gaske.
Ba komai.
To Malam Ahmad, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. To madalla, ina ga to a ci gaba da bugowa domin bayyana ra'ayoyin naku kamar yadda aka fara. Muna da ɗan sauran mintoci kafin mu je ga a karkar shirin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, da wa muke tare? To, ina jin akwai tangarɗar layi daga wajen kenan. To bari mu je ga to lafiya lau, ka ɗaga murya kuma ka rage ƙara akwatin talabijin ɗin. To ina ga wannan layin nasa ya katse. To muna dai ci gaba da dakon kiraye-kirayen naku saboda akwai ɗan lokaci kaɗan da zamu. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Na.
Mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
To bismillah Malam Sani Muhammad.
To ina bako barka da zuwa, ya yi jawabai ƙwarai da gaske.
Na'am.
A dangane da shi rantsar da shugaban kasa da ake cewa wai akwai wasu da suke zuwa ta ba ko suna nuna tadda ba, ka san ai wannan dai a hukumance dai ba zai yiwu ba. Ba ta yadda za a ce yadda za a rantsar da shugaban kasa a ce wai akwai wasu da za su zo a baya su ce ba za a rantsar da shi ba. Ka san wannan magana ma ai kamar shawa ma labari shuni. A maganar su kuma likitoci na yajin aiki da suka ce gobe suke son su fara ko. To a kiran mu gaskiya Najeriya ba ma fatar ba ma wai likitoci ba ko wani abu a ce zanto da an dan ya mutsa abu sai a ce za a shiga yajin aiki. Kaga talakawa, musamman mu talakawa, za mu shiga wani yanayi na halin haƙula. Kiran mu gare su gaskiya ba ma goyon ba su shiga yajin aikin nan. Magana ta uku, magana hana biza ga 'yan Najeriya na tattaka baya a lokacin zaɓe a Amurka, to shi ma ai gaskiya haka ɗin yana da kyau, domin ba ta yawa a ce ka zo ka tadda rigima a ƙasar ka sannan kana ƙoƙarin ka tsallake ka je wata ƙasa. To ai hana ma bisa da ta yi ya yi kyau haka, domin kana da lanyi ne kana son ka je kamar ka ɓuya. Ba haka ita da Amurka ta yi wannan na goyi bayan abin, da fatan za a tashi lafiya.
To Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai da gaske. Allahumma amin. To wannan ra'ayin Muhammad kenan daga Kebbi ya ce ko daga Zamfara?
To shine ban ji da kyau ba.
Kira din ba. To ya dai bayyana ra'ayinsa shi ma akan wannan waɗannan matsaloli guda biyu. Wanda kuma har yanzu dai muna da ɗan ragowar lokaci da za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku kafin daga bisani baƙon namu wato Injiniya Magaji Muhammad ya karkare mana shirin. A ganan lambar dai akan akwatin talabijin ɗinku, kuma idan aka samu to sai a rage karan talabijin domin mu ji ku kuma ku ji mu. To amma injiniya, kafin watakila a kiraye-kirayen su ƙara shigowa, mu koma kan tambayar da aka yi maka ɗazu wanda ake a ganin cewa doka ce A ce sai an shi kansa zoning kenan yake magana rabon mukaman. Sai dai kawai ka ce dan saboda adalci na
Na 'yan siyasa, na jam'iyya da sauransu,
jam'iyya yawa ce wato ya kamata a kai shugabancin nan. Amma mu kalli shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari.
Ga wani mai kiran a kan layi.
To ga wani kira, Sanata Abdulaziz Yari, wanda shi ma yana ta wuta fa akan wannan takara. Gashi nan kullum yana ta kashe kuɗi a tallace-tallace da neman goyon bayan sanatoci 'yan uwansa. Kenan a bai yi la'akari da wannan a wato daidaito din ba ne. Bari mu amsa wannan waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke kan layi? To wannan kiran mata katse.
Okay.
Eh, shi Abdulaziz Yari da ya fito daga waɗannan yankuna da kake magana sun fi kowa cancanta su kawo, dama ba su ma taɓa yin wannan mukamin ba na shi shugaban majalisar dattawa.
Haka.
Me kake gani?
Alal hakika, kamar yadda na faɗi, sun fi kowa cancanta su kawo saboda sun fi kowa kawo ƙuri'a. A siyasa kuma ita dama a turanci ana kiranta investment, a Hausa ana nufin zuba jari. Northwest ko arewa ta wannan arewa maso yamma ita tafi kowa.
To, injiniya, ga kiran nan, bari watakila in muka amsa sai mu, saboda muna da tangarɗar layuka ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wa alaikum salam, ya aiki?
To alhamdulillah, muna jinka.
Barka da bako.
To ga bako na jinka. Bismillah.
Yawa. Ni abin da na karkata akan, sunana Usama Ismail.
To na'am.
Yawa, ni abin da na karkata kaman shirin da kuke tattaunawa yanzu.
Usama Ismail daga ina?
Daga Kaduna.
Daga Kaduna, to bismillah.
Yawa, akan shirin da kuke tattauna game da majalisar dattawan nan na ɓangaren Zamfaran da Abdullahi Yari yake nima. Ni a shawurce, tunda mutanen nan ga halin da suke ciki na matsalan tsaro, matsalan tattalin arziki, duka babu, talauci ya dan musu katutu. Kuma shi wannan shehi da ake magana mutumin kirki ne, jajirtacce ne tsakani da Allah. Inda majalisa za su ba shi dama, ko ita jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC, su ba shi dama shi ma a ga nashi gudunmuwa, duk da dai sun riga sun yanke. Mu da yanzu fatan mu Allah ya zaba mana shugaba mafi alkhairi da zai kawo mana ƙasar nan ta zauna lafiya. Shi kawai muke fata.
To Allahumma amin.
A shawarce a shawarci shawaran da na zan iya bada kenan.
To To Malam Usama, muna
To muna godiya.
Allah mai da bako gida lafiya.
To Allahumma
Allah ya sa.
Allah ya ba gidan talabijin na albarka.
To Allahumma amin.
Amin summa amin, muna godiya.
Ina ga da za mu ƙara layi ɗaya kafin mu karkare wannan shiri, amma idan za mu ɓata lokaci, saboda na ga yau Fa'iza kamar muna da tangarɗar layuka ɗin.
Ba shakka, kuma muna da mintuna 6 ga baki ɗaya a shirin.
Muna da sauran yawa 6 mu karkare. Injiniya, ɗazu kana
To ga wani kiran, ko za mu ɗauke shi a matsayin kira na ƙarshe?
To bari mu ɗauki kiran ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ta katse. Injiniya, mu je ga karkare shirin. Ɗazu ka ɗauko cewa siyasa kamar zuba jari ne.
Na kamar yadda na faɗi, siyasa ba ta Najeriya ba, ba ta Amerika ba, ba ta Ingila, Faransa ko Germany ba, ko ina a duniya, waɗanda suka fi zuba jari na ƙuri'a kenan, su ne suka zamanto stakeholders, su ne masu jari mai yawa, su za su juya akalar siyasar sai da suke so. Amma Najeriya yadda ta kasance a wannan karnin na zaɓe na abin nan a zaɓen 2023, ya zamanto shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, matsayi na uku shine Senate president. To bisa ga adalci na 'yan Najeriya, tun da Najeriya ta musulmai ne, ta kiristoci ne, to sai a duba sauran ɓangarorin Najeriya kuma suwa suka ba da wata gudunmowa. Sai aka ga cewa kudu maso kudu, South South, ɓangaren da wannan Godswill, wannan Akpabio ya fito, sun ba da gudunmawa mai yawa. To babu laifi a goya masa baya ya zamanto shine Senate president.
Sai kuma majalisa ta ƙasa ta tarayya, babu laifi a North Central ko kuma arewa ta tsakiya, jihohin da ya shafi Naja, Kogi, Kwara, Benue, Plateau da Nasarawa da kuma FCT.
Ta ba da kakakin. Kwara.
Babu laifi su ma a basu majalisa ta speaker kenan.
Saboda sun ba da ƙuri'u da yawa.
Sun ba da ƙuri'u da yawa, kuma ina jin rabon da samu speaker a wannan karnin tun da aka dawo, ai ba samu wani speaker ba, ba taɓa wannan speaker a wajensu ba. To tun da mafi yawan mutane
Amma an yi shugaban majalisar dattawa har sau biyu a wajen.
An yi, amma muna maganar speaker yanzu ba ta sama ba. To wannan karon ya kamata a gwada su a gani, kuma mun ji cewa mutane da yawa suna yaba wannan waye wase da ake cewa. Ni personally, one on one, ban san shi ba, amma ina jin shaida mai yawa a wajensa. To fatan mu Allah sa mutumin kirkin ne yadda 'yan Najeriya suke masa tsammani. To Allah kuma ya zama to zaɓinsa zaɓin ƙasa ne, zaɓin Allah ne, sai ƙasa kuma ta kyau. Fatan mu kenan, mu addu'ar mu 'yan Najeriya, Allah mana zaɓi mafi alheri.
To Allahumma amin.
To abin su ba amin.
To muna injiniya, Gudumawa taka.
Muna godiya sosai da wannan sharhin, injiniya.
Muna godiya ga ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa. Ina ga Fa'iza, sai mu karkare wannan shirin baki.
Na'am. To masu kallon mu duka duka anan zamu jalin zamun shirin na yau Talata, sai kuma gobe Laraba da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu za ku gan mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridun mu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Injiniya Magaji Muhammad, sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudunmawa a cikin wannan shiri, sai kuma Suleiman da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri kamar yadda kuka gan shi, yayin da Mr. Idris ya sada mu da ku. To duka duka anan muke ban kwana da ku, sai gobe kamar yadda aboki aiki ta bayyana za ku sake ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Da wannan muke ban kwana, ma'asalam.